بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وأزواجه وذرياته من دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara gode ma Allah da ya mana arzikin haɗuwa a wannan rana ta Laraba, 5 ga watan Ramadan, hijirar da ya halitta Allah ga baki ɗayanta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wadda take daidai da 6 ga watan 4 shekara 2022 miladiyar rayuwa Annabi Isa ɗan Maryam. Mun sake haɗuwa a wannan masallaci na Rawun cikin garin Tambuwal, jihar Sokoto, Najeriya, don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan wata mai alfarma. Muna ta yin addu'o'i na yau da kullum, muna roƙon Allah ya sa dukkan rabon da ake samu a nan wata muna da ciki a cikin samu. Allah, muna roƙon ka gafara da rahama, muna roƙon ka afuwa da yafiya. Allah, ka tausaya mana, kai mana kyakkyawan ƙarshe. Allah, ka sa ƙarshen ba wahala. Allah, ka yi mana gafara mu da iyayenmu da malamanmu, ka ɗora shugabanninmu a kan daidai. Damuwarmu ta ƙasar nan, Allah ka kawo mana ƙarshen ta. Bayan haka, muna roƙon Allah ya lambanta mana alheri a cikin kalmomin da muke faɗi. Jiya muna kan wannan sura mai albarka, Suratul Nahli, wacce ta ambaci ni'imomin Allah ko take ambato, wanda tana kafa ɗan adam dalili cewa ba wani dalili guda ɗaya wanda mutum zai bi Allah ba. Ba akwai usulubi na Alƙur'ani, ana cikin faɗin ni'imomin sai Allah ya shigo da bayani dangane da waɗanda suka bijire, suka girman kai, suka ƙi gane ni'imar da Allah ya su. Ya kuma faɗi sakamakonsu da masu yin ɗa'a, waɗanda suka yi biyayya. Allah ya sa mana cikin su. To Allah na bayani dangane da yadda yake aiko manzanni da annabawa domin al'umma su samu hujjar da za su tsira. Allah yake cewa:
بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة. فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Allah ya ce: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا. Kuma hakika mun aika a kowace al'umma, sai da Allah ya aika mata manzo. Ai kamar yadda muka aiko ka, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, zuwa ga wannan al'umma. To Allah ya aiko annabawa da manzanni, kuma Allah ya zaɓi manzannin nan zuwa ga mutane don kada mutane su ce ba su san abin da Allah ya aiko su kai. Manzannin suna zuwa su yi ma mutane bayanin abin da Allah yake so da wanda Allah baya so. Suna gargaɗi, suna yin bushara. To waɗannan manzanni sun zo, abin da suke faɗi: a da ku bauta ma Allah shi kaɗai, wajtanibu ɗaguta, kuma kiyaye ɗagut, dukkan abin da ba Allah ba ku daina bautarsa, ku daina bin bautar waɗansu abubuwan wanda ba Allah ba. Fa minhum man hada Allah, cikin su akwai wanda Allah ya shirya da su. Wa minhum man haqqat alayhi ad-dalala, Wanda kalmar ɓata ta tabbata a kansu, ba su da rabo a duniya da lahira. Allah ka tsare. Allah ya faɗi wannan zuwa ga ma'abota hankali domin mu zauna mu yi tunani mai kyau, mu gane irin kyautar da Allah ya mana ta imani. Ya ce daga cikinsu akwai wanda Allah ya ɗora shari'a a kansu, kuma daga cikinsu akwai wanda Allah ya tabbatar da kalmar ɓata za su tabbata akan ɓata, da wanda adalcin Allah suke ɓata. Wannan yana nuna jan hankali ga ɗan adam ya gane cewa idan ka tsinci kanka a cikin wannan harka ta imani, ta musulunci, ta ɗa'a da biyayya ga abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ka gane cewa wata ni'ima ce Allah ya maka kyauta. Domin akwai wanda Allah ya shirya, akwai kuma wanda Allah ya tabbatar da bata a kansu. Kuma wanda Allah ya batar din, wanda Ubangiji ya hana su yin imani din, ya ba su dama suka kasa gane gaskiya, shi ya halicce su, shi ke raya su. Shi yasa ko da mutum na bautar gunki ko yana bautar aljanu ko wani irin addini yake yi, idan tsautsayi bisa kuskure ya sa ka kashe shi, azumin kafara ba a ɗauke shi, sai ka yi azumin nan guda 60 don ka kashe musulmi ko kashe wanda ba musulmi ba. Saboda haƙƙin ran wanda ya halitta Allah ne mai ran, ba mutum ba ne. Kuma in yi mai azaba ba wanda ya sai tambayi Allah dan me yasa wannan bayan nawa aka mai azaba, duk kayan Allah ne. Malamai suka ba da labarin Zaidu bin Amr bin Nufailu bin Abdul Uzza, suka ce ya yi rayuwa kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ishe mu ishara mu gane cewa wanda Allah ya shirye shine shirye. Zaidu dan Amr ya rayu kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. Dan kasuwa ne, yaban Maka ya yi gabas, yaban Maka ya yi yamma, kudancin Saudi Arabia da yammacin ta ba inda baya shiga, yana siyo kaya, yana sayar da kaya. Sai ji wa'azin malaman Banu Isra'ila waɗanda aka saukar da Attaura, Injila, Zabura da sauran littattafai na manya-manyan annabawan su da manzanni. Suna faɗin cewa Allah yana aiko annabawa da manzanni, saura manzo ɗaya, in ji malaman da suke karantar da Injila. Wanda ya ga wannan manzon ya yi arziki, wanda bai gaishe ba kuma bai fahimci addini. Domin an samu sama da shekara 500 da tafiya Annabi Isa ba labarin kuma sabon sako. Da ya dawo sai ya kira amininsa Waraqat bin Nawfal, babban Nana Khadija, Nana Khadija mahaifiyar Nana Fatimatu. Nana Khadija ce mata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta farko. Yace da shi, ya Zaidu dan Amru, in ji Zaidu dan Amru ya ce da shi, ya Waraqat bin Nawfal, shin ba ka da labarin abin da malaman Banu Isra'ila suke cewa Allah na aiko manzanni? Yace na ji. Yace to ina ba mu shawara, shekarun mu sun ƙare, mu tafi duniya neman manzan Allah nan guda ɗaya da ya rage, mu gaishe mai imani da shi, domin abin da ake karanta a littafin farkon nan na annabawan nan da manzanni da Banu Isra'ila suna nuna mana cewa duk wanda ya da'a ga manzan da Allah ya aiko, to wannan yayi arziki. Zaidu dan Amru suka fita da shi da Waraqatu bin Nawfal suna neman Annabi Muhammad. Kuma su ɗan Makka ne, haifafun Makka ne, mutanen Makka ne, kuma gashi sun bar manzon Allah a Makka ba su san shi ba. Bai bayyana ba. Su leƙa nan duk inda sun ga malaman da suke tafsiri da Attaura, ko suke karantar da Linjila, ko suke karantar da Zabura, ko suke karantar da littafi a cikin littafin Banu Isra'ila, sai su yi tambaya su ce, ko kuna da labarin manzon ƙarshe da Allah zai aiko? Har shi Waraqatu bin Nawfal ya ga addinin Allah uku cikin ɗaya, ya ce da Zaidu, zan fara wani addini. Ya ce ni ba zan karɓi addini ko wani sai na ga manzon Allah. Nan ne malamin Yahudi ya kira shi, ya ce da shi, zo nan, na ga tambayar da kake ta yi yawa. Iyakar abin da malaman suka karantar da mu a cikin littattafan nan na Banu Isra'ila kaf, manzon nan da za a aiko daga garin ku yake, kai ba kuma Maka ba ne? Ya ce eh. To da Attaura da Injila da Zabura sai mana isharar cewa manzon ƙarshe da Allah zai aiko daga garin ku yake. Ka daina wahalar kanka, koma gida, manzon Allah ka baro shi a gida. Amma bari ka ji matsaya ta je bai kuli. Ya ce na rantse ma da abin da nake bautawa, ko yanzu na ga manzon Allah ba zan imani da shi ba, tunda ba mai kuɗi ba. Kuma malami ne a cikin su. Haka irin wannan magana da aka faɗa ita girman kai ce kuma Ya zauna yana jiran zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam har ciwon ajali ya zo mishi, manzon Allah bai bayyana ba. Shi ne ya kira babban amininsa Amir bin Rabi'a, ya ce: "Amir dan Rabi'a, abin da nake gudu ya same ni a duniya na bakin ciki ya same ni. Abin da na samu a kasuwanci da Allah ya rubuta na samu, yake a ƙarfi na ya ƙare. Wannan ciwon da nake ba kamar da tashi gashi na so in ga manzon Allah ban gaishe ba, kuma an ce a garin nan. Ina roƙonka, idan ka yi tsawon kwana manzon Allah ya bayyana, ka ba shi labari na na tafi lahira ina baƙin cikin rashin ganin sa, gashi ina sani." Ya ce: "Ya Allah, tun da baka nufe ni da haɗuwa da wannan alheri na ganin Annabi ba, Allah, ga ɗana na haife Sa'idu, Allah, kada ka hana Sa'idu tashi tare da manzon Allah." Sa'idu bin Zaid bin Amr yana cikin mutane 10 da Allah ya ba su kyautar gidan aljanna ta suna rayu, saboda kuduri da mahaifinsa yi. Malamai suka ce, to shi mahaifin nasa ba, to shi Allah ba kamfani ne ba, dan tana a tambaye shi a ce ya mahaifinsa yake. In ya ga mai gafara, bawansa ne. In ya mai azaba, bawansa ne. In ya shafa labarinsa, ba mai tambaya Allah a ce ina yake. Yadda ya so haka Allah yake yi. To sai Allah ya nuna mana a wannan bayani, ya ce akwai wanda Allah ya ɗora shirya a kansa, akwai kuma wanda kalmar fata ta tabbata a kansa. Allah ta ba mu da fata. Allah ya ce: "Fasiru fil ardi", ku yi tafiya bayan kasa. "Fanzuru", ku yi duba a cikin tafiyar ta ku, kaifa kana aqibatul mukazzibin, yaya makoma makaryata ta kare. Akwai wanda suka yi tashi irin sanan barudu, sun zama labari. Akwai wanda suka yi ƙarfin mulki da zalunci irin su Fir'auna, duniya ta mai da su labari. Akwai wanda suka yi tashi na mulki da adalci irin su Annabi Sulaiman, labarin su ake yi. Akwai mutanen da suka yi tashi iri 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 iri, duk ta wuce da su. To amma ku duba makoma makaryata, ba a taɓa samun wanda ya faɗa da Allah ya nasara ba a rayuwar duniya. Don haka ana jan hankalin dukkan wani mai girman kai wanda baya son ya bi gaskiya, ya gane cewa tun asalin rayuwa da Allah ya halicce ta har yau ba a tashi kiyama, Ubangiji baya ba a zalimi nasara. Komai tashin da yake yi, to wallahi tashi ne na kumbako. Da zarar an kaɗa shi, an kaɗa shi, kana ba shi mutuna zai sauka. Duk tashin da azzalimi zai yi, in ba gaskiya zai riƙe ba, in ka ba shi kwana 2 ya gama mulkinsa, kwana nawa ya gama mulkinsa, kana ba shi shekaru, sai ka riƙa tambaya: ina gwamna wani, ina sanata wani, ina ɗan majalisa wani, ina malam wani, ina wane wani? In dai mutum ba gaskiya yi ba, to in faɗa ne da gaskiya, ka bar shi kawai sai duniya ta kama shi. Allah ka sa mu gane wannan.
إن تحرص على هداهم فإن الله لا يهدي من يضل وما لهم من ناصرين.
To sai Allah ya juya zuwa ga shugaban halittar Allah, Annabi Muhammad. Dama wahayin nashi shi aka sauka da ya karanta mana, kuma shi ya fi kowa iya bayani. Allah ya ce: "In taharis", idan ka yi kwaɗayin haka, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin Allah ya ce da shi harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim, shi bai kwaɗayin ku shiriya. Manzon Allah na faɗawa cikin damuwa yayin da ya ga mutum ya ƙi imani da Allah, saboda ya san girman azabar Allah, baya son a shafe shi da ita. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce da shi: hakika idan ka yi kwaɗayin ala hudahum akan shiriyar waɗannan mutane masu yin zalunci saboda damuwa, in ya duba ya duba, sai ya ga ƴan uwan shi ne zumunci. Ai hatta ta'addancin da suka yi ma manzon Allah da haƙuri irin na baban Fatimatu, sai da ya ce: "Ya Allah, yadda kai ma mutanen Annabi Yusuf zamanin su aka yi musu bari, Allah ka riƙe ruwanka kai ma mutanen nan azaba." Suka koma suna cin gashin tumaki da awaki da toka da kashin awaki saboda yunwa. Amma suka ce: "Kun san roƙon da za mu yi ma manzon Allah? Mu je mu gaya mashi ɗan uwan shi na zumunci suna mutuwa. Ya manzon Allah, kai ne sarkin tausayi." Kuma ba su imani da shi ba, kuma ba gaskiya suke ba, amma ka roƙa mana Allah ya yi mana wannan damuwar domin ƴan uwanka na zumunci suna mutuwa. Saboda tausayi na manzon Allah ya ce: "Allah ka yaye." Kuma Allah ya yaye, kuma suka ci gaba da tsiya. Wanda Allah ya shirye shi ne shirye. Don haka Allah yake cewa ko kayi kwaɗayi akan shiryar su, fa inna Allah la yahdi man yudil. Ubangiji baya shiryar da wanda ya bata, domin a cikin zuciyarsu ba sa son gaskiya. A cikin zuciyarsu ba sa son gaskiya.
To idan mutum a cikin zuciya baya son gaskiya, shi kuma Allah shine mai ilimin ganin zuciya, kai zahiri kake kallo. To Allah ya ce karɓi da su, ba sa son gaskiya, ba za su shirya ba. Wa ma lahum min nasirin, kuma ba su da wani mai taimakon su, domin duk wanda Allah bai taimake ba, ka bar shi wani zai taimake a duniya, shi ma neman taimako yake. Ban ganin ka ce kai kana da Allah, ya ce ni ina da shugaba wani, to shi ma shugaban wani idan Allah ya jefa mai ciwo, in ba Allah ya yi ba zai iya ba shi lafiya. Wanda ba zai iya fara ma kwana ɗaya ko ya rage maka ba, wanda ba zai iya raya ka ko ya kashe ka ba, to in ka dogara da shi ka dogara da wahala. Ka dogara da Allah, shi ne wanda baya mutuwa. Allah ya gaya masa wannan.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعث الله من يموت بلى وعدا عليه حقا ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Wa aqsamu billahi, suka yi rantsuwa da Allah ta hada aimani, ai gaya ijtihadi fiha, iyakar abin da suka yi rantsuwa da shi a cikin abin da suka yi imani da shi, suka yi rantsuwar su. Yanzu idan musulmi ya ce maka na rantse da Alƙur'ani, malami kuma zai ce maka, ko ce maka na rantse da Allah ubangijin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ai magana ta kare. To su kuma sai suka rantse da abin da su ba abin da suke girmamawa a zahiri da baɗinin su, suka ƙure rantsuwar su. Abin da suka rantse da shi ɗin nan, suka ce la ya fasu Allahu man yamut, wallahi Allah ba zai tada wanda ya mutu ba. Ya za yi abin nan mutum a kabari ya kumbura ya rufe, ƙasa ta cinye ƙashin, ta cinye nama, ta cinye tsokar, wata rana ma a turo ba a ga komai ba, a ce Allah zai tashe shi? Sai suka ce su ba su yarda da wannan ba. Sun yarda ko da akwai Allah, suka ce eh, amma shi Allah ba zai tada matacce ba. Bala, saurara, wannan zancen da suke ai bai kai ba. Wa'adan alaihi haqqan, alƙawari ne na Allah na gaskiya, abin da Allah ya alƙawari ba zai wahala ba. Abin da wani gagarin Ubangiji sai ya tada ku, kamar yadda yake raya ƙasa bayan an yi kaka, an yi bazara, an yi rani. In ya yi saukar da ruwan damuna, za ka inda ciyawa ta bushe zai fitar da ita. To haka Allah zai tada mu tashin alƙiyama. Walakin na aksarin nasi la ya'lamuna, sai dai mafi yawancin mutane ba su san girman Allah ba, ba su san aikin Allah ba, ba su san ƙudurar Allah ba, ba su san isa Allah ba. Da sun sani ba za su jayayya da Allah ba. Allah shi gafarta mana. Allah ne bai duk mutumin da yake baka haushi yanzu, ko yake baka tsoro, ko yake firgita ka, idan Ubangiji ya so ya nuna maka aya, awa 1 ko awa 2, in ka gan shi sai ka fashe da kuka saboda tausayi. In shugaban ƙasa ne ana tafiya da shi da jagorori a gaba da baya, jami'an tsaro, in Allah ya jefa mai bala'i, suna ji suna kallo, baya da nasu. Duk abin da ya ci ko ruwa ya sha, Allah ya gida masa ya hana ruwan ya a gaban ka, sai ga ɗauko da yake yawo a jirgin sama, an sawo shi a makara, ko ta ƙarfe ko ta gwangwana, ana waye wannan, ana cewa wani ne, kuma ta ƙare. Magana sa riga ko hawan mota ko sa takarda a ba wani kuɗi, ko a kori wani aiki, ko a ba wani aiki, ko a ba wani appointment, ya ƙare. Kuma nan shi ne zai je karɓa appointment a gaban Allah. Saboda haka ana jan hankalin masu fahimta su gane idan mutum yana da rabo. Allah ya ce ga halin da suke ciki, amma da yawan mutane ba su sani ba. Allah ya ce cewa
ليبين لهم الذي يختلفون فيه وليعلم الذين كفروا أنهم كانوا كاذبين.
Allah ya ce tabbas ba wata makawa sai mun tashe su. Linu bayyana lahum alladhina ikhtalafu fi, domin idan muka tashe su, inji Allah, lalle ne za mu saɓani a warware musu, a yi musu hukunci a kan abin da suke saɓani a duniya. Ai sun ce ba a tashi in an mutu, to sai aka tashe su. Wanda ya ce shi ba za a tashe in ya mutu, ba za a tashe shi ba, to sai aka tashe shi gaban Allah. To yanzu yana da buƙatar a mai bayani ko shi da kai shi ya kamata ya bayani? Shi ya ce idan ya mutu ba za a tashe shi ba, sai Allah ya tashe shi. Cewa in ya mutu ya diddige ya zama ƙasa, suka yi rantsuwa da abin da suka yi da shi, suka ce ba a tashe su, to sai aka tashe su. Allah ya ce domin mu musu hukunci akan abin da suka kasance suna saɓani akan shi.
Wal ya'lama, kuma dan su sani, alladhina kafaru, su da suka kafirta, annahum kanu kazibina, sun kasance makaryata ne, abin da suke faɗi ba gaskiya ba. Da gaskiya ce ai da sun ci bilis. To wanda ya yi imani da abin da kafirai suka zo da shi ba zai ci bilis saba ma Allah a duniya ba. Domin kullum abin da suke nuna maka da wannan ne suke amfani da cewa duk abin da ka yi a duniya ka ci bilis, domin abin da suke nunawa ka ci dukiyar mara gada, ka ci dukiyar gwamnati, ka kashe wanda kake so, ka zalunci wanda kake so, ka yi fasadi, duk abin da aka ce maka haramun ba lahira ba tukun an mutu ba a tashi. To za a tashe su a yi musu hisabi kuma su tabbatar da cewa su makaryata ne. Allah ka raba mu da ƙarya.
إنما قولنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون.
Kun ji abin da Allah ya ambata. Shi yadda lamarin Allah yake da lamarin ɗan adam ko lamarin abin halitta, aikin mu ba iri ɗaya ba ne. Shi abin halitta ba zai iya aikin Allah ba. Dalili, duk wanda zai yi gini a yanzu kuma yana son gini mai kyau, ƙarshen sai ya fara nemo quantity surveyor tun kafin a nemo masu gini. Za su zo su auna su ce to nan da zai ɗauki ɗaki biyar kamar yadda ka faɗa a ƙasa da sama, kuma zai ci kuɗi naira miliyan 25. Sai a ɗauko mai zane ya zo zana ɗaki biyar. Shi mai zanen ya gama aiki, su waɗancan sun auna sun gama. Mai zane sai ya zo ya gama zanen shi tsaf. Sai kuma a kira magini. Idan mai gini ya kai tsawon gininsa, mai windo zai zo ya auna, mai ƙofofi zai zo ya auna, mai kayan lantarki zai auna, mai rufi zai zo ya auna, mai silin kofi kofi zai zo ya auna, sannan mai fenti aikin shi daban, mai tiles aikinsa daban, mai shuke-shuke aikinsa daban. Duk kowane ɗan adam cikin aikin da yake yi ne sai an jira wannan abin ya bushe sannan za a mana. To kaga shi ɗan aikin ɗan adam kenan wanda ya kware. Don ko aljanu ka sa su yi maka gini mai tsauri, to ko sun samo yumɓu a cikin lokacin da sun yi aikin, dole sai sun wahala sannan za su yi aikin. Amma a cikin aikin Ubangiji ya ce ga bambancin yadda al'amarin mu yake. Inna ma qauluna li shay'in, mu yadda al'amarin mu yake na zance mu gaya ma abu idan muna son abu ya kasance a wajen Allah. Yadda Allah yake, idza aradnahu, idan muka so abun ya kasance, an naqula lahu, sai mu ce da abun kun, ka kasance, fa yakun, sai abun ya kasance. Yanzu muna idan ana son an ta'adda, ana son mutum, idan mutum ne ko wata gwamnati ko wani mai mulki yana son mutum 1000 su mutu, to sai ya samu wata guba da zai sa abinci ko a ko iska a shaƙa. Kuma a hankali a hankali za a riƙa shaƙa, biyar sun mutu, 10 sun mutu, 20 sun mutu. Haka suke yi. Ko su ɗauko 'yan bindiga su cike su da bullet, sai sun zauna sun lissafa bullet ɗin. Ko su sako bomb, wani sai ya daɗe ma rabin shi zai mutu, abin zai ɗauki lokaci, amma idan Allah ne ya ce ku mutu, kun ɗin nan ku mutu ɗin nan, kafin ta tabbata kalmar ba wani mai motsi a wajen Allah. In ya ce ku tashi, to ku tashi, kafin kai ka faɗi ku tashi ba wanda bai tashi ba saboda umarnin Allah. To Allah ke wannan aikin, ɗan adam ba zai iya shi ba. Idan muka so abu, in ji Allah, an naqula lahu kun fayakun, ka kasance sai ya kasance. Wannan shine aikin Allah. To wanda bai san wannan ba gani yake idan ya mutu ba za a tashe shi. Allah yake cewa:
والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا لنبوئنهم في الدنيا حسنة ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
To Allah bai taɓa barin mai imani babu jarabawa ba. Mai imani ne ba, ba a taɓa samun wani mai imani babu jarabawa ba. Dukkanin mu nan da muke zaune, Allah ya rufa mana asiri, muna gode masa. Amma wani an jarabce shi da iyali, wani an jarabce shi da 'ya'ya, wani an jarabce shi da ƴan uwa, wani an jarabce shi da makota, wani an jarabce shi da talauci, wani ga arziki kuma an jarabce shi da rashin lafiya, wani an jarabce shi da rashin karatu, wani an jarabce shi da rashin fahimta, wani baya gani, wani baya kaza. Wannan jarabawa ce da Allah ke ma ɗan adam. To babban jarabawa shine a tsangwami mutum a cikin addini. Wani idan ya ji tsoro to sai ya zama munafiki saboda tsoronsa. Wani idan ya tsaya sai ya ɗanɗana azaba, ya ce ni wannan hanyar nake so in bi, ita ne yadda ita na fahimta. To sai Allah ya lallashi mutanen da suke tare da